To malam, wani lokaci ka taɓa ba da wani za mu iya cewa labari ne da ka gina shi akan inda ka sauka dai, shine maganar sadakan nan malam.
Kuma Allah bai saba alƙawari. Eh.
Cewa sadakan nan ita ce tafi komai ƙarfi. Tun daga kan dutse ka dawo kan ƙarfe ka dawo kan duk gaba ɗaya ka gama malam, a ƙarshe dai ka sauka akan sadakan nan ita tafi komai ƙarfi.
Akan sadaka ba. To shi ma wannan labarin malamin mu shi ya koya mana shi malam Awwal din Allah ya masa rahama. Tun da yau ce rana da nake so ta zama darasin mu na ƙarshen shekara, to kuma rana ce da muke dan mutuna da shi.
Na'am. Da za a dinga ɗan waiwayen abubuwan da aka tattauna da manya-manyan malamai.
Shi a nan wurin ya ba mu wannan labari, ya karantar da mu. Ya kawo wani labari ne, tambaya ne aka yi, sai aka ce to a duk duniya wani abu ne yafi kowane abu ƙarfi?
Na'am.
Sai aka ce ai babu wani abu da ya ƙarfin dutse. Ka duba wani dutse irin su ɗuri sine, akwai wasu duwatsu guda biyar, aka ce duk wayannan duwatsun yan gidan duwatsun gidan aljanna ne. Ba mamaki ba zan iya tuna su ba. Akwai Jabalur Rahama, akwai dutse Sina, akwai dutse Arfa.
Na'am. Na'am.
To akwai suna duwatsu ne dai guda biyar wayanda suna daga cikin duwatsu na gidan aljanna. Haka Jabal Uhud shi ma yana daga ciki.
Na'am.
To dutse guda ne kawai nan manta da shi daga cikin guda biyar, suna daga cikin duwatsun gidan aljanna.
Na'am.
Wanda da muka shi dutsen Uhud ɗin nan faɗin sa kilomita 7 ne ta faɗi, tsawon sa kuma ko kilomita 18 ne ko wani abu. Hatta zuwa nan da muka yi umara duka haka wani mazaunin can yake ƙara nuna mana.
Ya ƙara muku.
To kaga duk irin wannan duwatsu aka ce dutse, sai wani ya ce waye dutse?
Na'am.
Ga ƙarfe. In yanzu ka ɗauki ƙarfe kana saran dutse za ka sara shi. To in ka je Maka yanzu ga irin gasunan Jabal Umar yadda ake ta fasa su da wasu duwatsu, a fasa a kwarkwara dutse in ji ƙarfe, a yi hanya ta kutsa ƙarƙashin dutse, ta taurara ke ta yi tafiya kilomita 3 cikin dutse kuke tafiya, ko kilomita 5 malam fa a cikin dutse fa ku fita, kuma ba wanda ya yi wani abu in ba ƙarfe ba.
Zai fashe. Ha. Ta fita sosai ta fasa dutsen. Ta rarake shi. Na'am. Ƙarfe ne.
Ƙarfe ne. Sai ce to yanzu shi ƙarfe ya fi dutse ƙarfi. Za ki ce waye ƙarfe? Ga wuta.
To.
Ai da ka ɗauko ƙarfe yanzu kana sa shi a cikin wuta sai narke wallahi, wallahi sai narke.
Zai narke. Na'am.
Sai ce la ilaha illa. Yanzu ita wuta ke yanzu har ta fi ainihin ƙarfe ƙarfi. Za ki ce waye wuta?
Ƙarfe ƙarfi na.
Ga ruwa. Duk yanda wuta ta zo da an zuba ruwa kamar ruwa take.
Za a dinga kawo ruwa eh. Na'am.
Shi ake to yanzu su ruwa sun fi wuta ƙarfi, sun fi komai ƙarfi a duniya. Gida ce waye ruwa? Ga iska. Za ka ko ka duba teku ma ga yadda iska ke juya ruwa ma. Sai shi yanzu iska shi yanzu ya fi komai ƙarfi a duniya. Sai waye iska?
Na'am.
Ga ɗan adam. Duk yanda iska ya ɗauko ka ga iska ya ɗaga gini ya kife, ya ɗaga wata ishiya bishiya katuwa mala, ya abu ya ɗaga mota can, ya ɗaga me can.
Shi ya fi komai. Na'am. Amma ɗan adam yana nan da ƙafafuwan siriri ba ma fiye ƙiba amma yana na ƙyan mana.
Wallahi kaga mutum a tsaye ko ɗan yaro bai ɗaga. Wallahi sai ga iska ya kasa ɗaga ɗan adam malam. A ci to yanzu shi ɗan adam ya fi komai ƙarfi a duniya. Ya ce waye mutum, waye mutum?
Na'am.
Ai akwai abin da ya fi mutum ƙarfi. Aka ce me ya fi mutum ƙarfi? Sai aka ce ga bacci.
To, duk girman ka ana muhimmin taro sai a nuno ka kana wace.
Duk wallahi ma haba shi ne makwatanta misali bacci ya ya fi ƙarfi ka. Ka duba manyan ƙasa. Eh wallahi ana mita sai ga yana ta an gaji.
A majalisa sai a ga babban mutum yana wace.
A majalisa ga mutum ya ta bacci ya fi ƙarfi shi, kuma sanda yake bacci bai fa sani ba alaji. Mutum yana ɗauko tirela alaji tun daga Lagos yana ta sauri zai je Kano.
Don ƙarfin shi aka yi. Amma sai ya saki hanya.
Daga nan ya shigo Kaduna bai kai marabar ba sai abu ya zama labari. Sai wani labari inda ajali shi kenan sai mutuwa.
Subhanallah. Bacci ya ɗauke.
Bacci ya ɗauke shi alaji. Aka ci to yanzu shi bacci shi ya fi kowane abu ƙarfi a duniya.
Na'am.
Ce waye bacci? Baccin menene? Ga baƙin ciki.
To, hana bacci.
Baƙin ciki malam. Ah la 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 ai baƙin ciki ka baƙin ciki kana ci ka haka za ka dare.
Sai a ce yadda ka ga rana haka ka ga dare. Na'am.
Wallahi baƙin ciki gaya maka in baƙin ciki ka baƙin ciki kai bacci ai sai mai da kai mahaukaci ma.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi sai kwakwalwar ta juye malam.
Kai ta sumbatu ba ka sani ba.
Da yawa daga cikin hawan jini wane ne waye waye ƙwaƙwalwa ta juye wallahi tsabar tunani ne malam.
Duk baƙin ciki ne. Na'am.
Sai ce to yanzu shi baƙin ciki yanzu shine duk ya fi komai ƙarfi a duniya. Sai aka ce waye shi? Ga sadaka.
To.
Eh wallahi talla aka ce wallahi malam kana wallahi kana sa sadaka maganin baƙin ciki ce.
Maganin baƙin ciki ce. Na'am.
A lokacin ne muke bayani muka ce hatta musibar da muke ciki a ƙasar mu da shugabannin mu za su gane su ɗauko alheri mana, su ɗauko sadaka mana, su cire rowan nan mana, su gani mana, su gada su gani dan Allah, dan girma Allah ku gwada kyautatawa, ku gwada alheri, ku gwada kaza.
Na'am.
Duk na ji gwamna kwanan nan ya ce zai cire biliyan nawa a raba ma.
Eh, biliyan 4 ne wai za a raba talakawa.
Da raba to da tun farkon shekarar sai shekara nawa shekara 6 a ce duk kowace shekara zai cire biliyan nawa, biliyan 4.
Ana ta yi sai ga kuma da abubuwan sun ragu malam.
Kaga inda alhamdulillah abu da ya nisa.
To Allah ya sa muna ciki dai malam, ne kuma shi.